Mulahaza na ƙarshe, wasu sukan ce aƙidin Tijjaniya, ai aƙidin Tijjaniya, Shehu Tijjani ya faɗi maganganu masu nauyi, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Shehu Tijjani ya yarda da maganganun Ibnu Arabi da yake cikin Futuhatul Makkiyya, har yana ce ma Ibnu Arabi ash-Shaykhul Akbar. Shi kuma Ibnu Arabi yana da maganganu wanda sun ƙetare iyaka da shi da Al-Hallaj. Saboda haka dole aƙidin 'yan Tijjaniya aƙida ne na zandaka ko aƙida ne na komai Allah. Tsaya to, tsaya, kar ka yi gaddama, tsaya ka ji. Shehu Tijjani, a je a ɗauko Jawahirul Ma'ani, a ɗauko duk maganganun da Shehu Tijjani ya yi, wanda kai a tunaninka maganganu ne da sun saba ma shari'a, saboda kai ka ɗauki shari'a kawai shine abin da ka fahimta, abin da baka fahimta ba wannan ba shari'a ba sunansa. To a je a ɗauko duk maganganun Shehu Tijjani da ya saba ma shari'a a hangenka, a zo ka tambayi waɗanda suka san abin su maka labari, su baka ilimi a kai. Idan sun baka ilimi a kai, watakila za ka gane, amma kuma galibi ba a gane maganganun idan mutum bai ɗanɗana abin da waɗanda suka yi maganar suka ɗanɗana ba. Duk labarin da za ka bayar wa mutum idan ka sha zuma shi bai taɓa sha ba, ba zai taɓa gane menene zuma ba sai ya sha. Ya la'imi fi hawahu wal hawa qadarun law shaffaka alwajadu lam ta'zil wa lam talumi. Idan ka san me ake ji, to nan ne in an maka bayani zaka iya ganewa. Yanzu misali, duk bayanin da za a maka dan ka gane yaya ake yi wayan salula idan an kira ka daga America, daga Bauchi, ka ɗauki waya ka ji maganan da aka faɗa, kuma babu igiya babu zare, kawai wani kwalba ne ka riƙe a hannunka. In aka maka bayanin yaya aka, duk bayanin da za a maka sai dai ka ji da kunnen ka, da ka ce kawai eh ilimi ne, ilimi ne. Amma wanda zai gane shi ne wanda ya shiga makarantar technology a wannan fannin. In an masa magana zai ce eh an haɗa kaza ne da kaza da kaza suka ba da kaza. To dawo da kai dan sake yi kan maganan Ibnu Taymiyya da maganan ɗan Fodiyo. Dan naji mafi yawa kuna ce ɗan Fodiyo malami ne na sunna mujahidi. To ɗan Fodiyo ya faɗi a cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ya ce maganganun ahalul kashfi da littattafansu ya haramta ma wanda baya layinsu ya ɗauki littafin ya karanta. Idan ya ɗauki littafin kuma ya karanta, to zai iya zamowa mulhidi ko ya iya zamowa munafiki, saboda baka wannan layin. Waliyai ne sun zauna a ɗaki banda zikirin Allah ba abin da suke, sun bar kowa, sun har sai da hasken Ubangiji ya haska zuciyarsu, suna ganin abin da baka gani. Don haka in sun yi magana kace da ka gane maganan kuma baka shiga irin layinsu ba, dole da ka musu ƙarya. Ibnu Taymiyya kuma ya ce idan ka ɗauko maganganun sufaye kace za ka yi musu fashin baki ba tare da ka san rumuz, ramzi da isharat irin na sufaye, abinda za ka ji in ka ji sun ce tajalli, me suke nufi da tajalli? In ka ji sun ce takhalli, me suke nufi da takhalli? In ka ji sun ce tahalli, me suke nufi da shi? In ka ji sun ce baƙa'i, me suke nufi da shi? In ka ji sun ce fana'i, me suke nufi da shi? Idan ka ji sun ce gaiba, me suke da shi? In ka ji sun ce shuhudi, in ka ji sun ce mushahada, duka maganganu ne, yare ne, ma'ana ne. Su kuma idan suka zo aka ce mushahada, sai su ɗauki mushahada da fassaran yaren Larabci. Mushahada shine ka ga abu, alimul gaibi wa shahada. A'a, yana da wani ma'anan a gurin sufaye wanda sai ka je ka nemi ilimin kafin a ilmantar da kai. To kaga duk abin da zaka ɗauko cikin Jawahirul Ma'ani, ko ka ɗauko cikin Rimahu, ko ka ɗauko cikin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas, kana ta haddi akai. Na taɓa yin magana da wani da yake cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce ana iya ganin Allah ido da ido a Kashiful Ilbas. Na ce ɗauko gurin ka karanta mun, saboda baƙin jahilci da baƙin daƙiƙanci. Sai ya ɗauko bayani ya karanta. Bayani ne Shehu Ibrahim ya naƙalto bayani daga gurin wani.
Kamar misali na ce wane ya ce, kaga ba ni na ce ba kenan. Shehun da ya kawo ya ce wane ya ce, sai shehu ya ce amma ni a gurina, idan aka ce an ga Allah to ru'yatun ne min haisu la ru'yata wala ra'in, gani ne ta yanda ganin babu shi, mai ganin ma babu shi. To ya za a yi kai ka gane wannan magana? An riga an yi idimi hilali, an samu alfana'u an wujudi siwa. Kuma ga Ibnu Taymiyya nan cikin wannan littafin naku mai ke da suna ne al'ubudiyya ko? A cikin al'ubudiyya yana kawo kashe-kashen fana'i, yana ce akwai alfana'u an mushahadati siwa, akwai alfana'u an wujudi siwa, kuma akwai alfana'u an iradati siwa. Har ya kawo hujja da ayan wa asbaha fu'adu ummi Musa farigan in kadat latubdi bihi laula arbatna ala qalbiha, ƙarƙashin alfana'u an iradati siwa. Ya ɗauko maganan Abu Yazid al-Bastami ya ce uridu Allah uridu illa ma yuridu. Magana ne su baye ba za ka iya ganewa ba. Idan ka gane ma ba za ka gane menene hakikanin wujihansu ba sai ka zo gurin malamai. Saboda haka Shehu Tijjani bai taɓa zuwa da wani abin da ya ci karo da shari'ar manzon Allah ba. Cewa ma yayi iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Idan kun ji magana an ce ni na faɗa, to ni ba annabi ba ne, ni ɗin nan ɗaya ne cikin bayin Allah. Ku auna magana na da shari'a, in ya dace ku ɗauka, in bai dace ba ku ajiye. Kuma an samu almajiran Shehu Ahmadu Tijani kaman a Sheikh Sukairaj ya yi jinayatul muntasibil ani, ƙarerayin da aka yi ta jinginawa ma Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu duk ya fito da wannan ƙarerayin ya warware su. Duniya kuma ta fahimta garau. Duk wanda kaga bai fahimta ba to dama makiyi ne mai adawa. Shi kuma makiyi da gangan yakan rufe idansa, ko kuma jahili. Shi kuma jahili in bai san abu ba to dole dama dai ka tobara. Qad tunkirul ainu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'am al-ma'i min saqami. Saboda haka mun gode ma Allah, Allah ya kara mana san manzon Allah, ya kara mana san Shehu Tijjani, ya kara mana san Shehu Ibrahim, ya kara ma shehunan mu lafiya, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya kara mishi lafiya, da sauran manyan shehunan mu Maulana Sheikh Ibrahim Sale, da sauran manya-manyan magabatan mu shehunan mu wanda suke zaune a wannan waje mai albarka. Mun taho tare da sarkin sharifai na Bauchi Alhaji Muhammad Nasir, Allah ya saka masa da alkhairi, da sauran yan uwa wanda muka taho da su, yanda muka zo lafiya Allah ya mai da mu lafiya, Allah ya cika zuciyarmu da son manzon Allah, Allah ya sa manzon Allah ya cece mu, Allah ya saka mu cikin zumran da za su tashi suna rakiya wa manzon Allah ranar alkiyama, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.